Yau ma cikin yardar Allah mun zauna a wannan majalisi mai tarin albarka, inda ma mu sake tattaunawa akan wasu batutuwa da wato za suka shafi rayuwa ta al'umma, musamman ma ganin yadda kakar zaɓe ta ke wato gab da ɗaukar harami, tunda an riga an ce an ɗage takunkumi na fara gabatar da yaƙin neman zaɓe, ba takunkumi ba kuma buɗe yaƙin neman zaɓe na takarar shugaban ƙasa da 'yan majalisun dattawa, majalisun tarayya, wanda kuma sati 2 a tsakanin insha Allah kuma za a je na kan na gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jihohi. To wannan abu da ya saka wato an fara ya mutsa hazo dangane da batun yaƙi na neman zaɓen, wanda na ce bai kamata ma a riƙa ce da shi yaƙi ba, shi yasa watakila ake ta yin abubuwan da ba su dace ba, a ce ana neman jin ra'ayoyi da kuma neman sahalewa ko da amincewa na al'umma na su sake bawa masu ƙuri'a, su sake bawa shugaban da suke kan mulki dama su sake wato dawowa domin su sake jagoranta su. To alhamdulillah, wannan Larabar muna tare da wato abokanan tattaunawa ta. Akwai ɗan gwagwarmaya, gogaggen ɗan jarida, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Comrade Bello Zaki.
To jama'a, salamu alaikum.
Sai kuma Baba na Goguma, shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum.
To masu kallon, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa.
To alhamdulillah, kun ji dan abin da malamin tuna muku cewa za mu duba ne dangane da batutuwa da suke ta kara kaina a shafukan sada zumunta, a teburin mai shayi, a tashoshin mota, a ƙofar gidajenmu, majalisi majalisi da daba daba ta al'umma, na batun wato a fara neman ƙuri'u na mutane, inda kowa na ɗan takara yake ganin cewa shi ai ya ɗara ma ɗayansa sa'a, ko kuma shi ya fi shi nagarta da inganci da dai dukkanin wato makamantan abubuwa da suka dama haka. To babban batun da yake ta kara kai na abubuwa ne guda biyu, wanda kuma su za mu ɗauka mu tattauna a cikin wannan fili. Da akwai batun nan na wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, inda yake magana cewa shi in ya samu dama, Allah ya ara mishi sa'a, ya dawo kan ragamar mulki, ya karɓi jagoranci ko shugabanci na wannan ƙasa, zai dawo da tallafin mai, wanda shine abin da ya saka wato al'ummar wannan ƙasa, musamman talaka, cikin halin ha'ula'i, ya kuma shafi tattalin arziki, ya shafi ba abin da bai shafa ba na ɓangaren rayuwa ta wato al'ummar wannan ƙasa tamu da muke ciki. Saboda ana ganin duk wahalar da ake ciki, duk kuncin da ake ciki, da ba a janye wannan tallafi na man fetur ba, watakila da ana nan ana ta garawa, ana ta bushasha, musamman ma yanzu da aka ce kakar zaɓen ta kama. To amma har yanzu kaga mutane suna cikin wahala. Bari mu fara ɗaukan wannan maudu'i da za mu tattauna a kai. Sai kuma batu na biyu da shi ma za mu tattauna a kansa, da nace muku batu biyu za mu haɗa, shine batun nan na wato kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, wanda shugaban ƙasarmu wato Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya fito da wato wani list da aka jerin sunayen mutane har mutum 108, waɗanda ya ce su ne za su ja ragamar jagorancin yaƙi na neman ƙuri'u daga gurin talakawa. Kuma an saki wannan list ɗin da jin irin sunayen mutanen da suke a ciki, sai kuma a ƙasa da awanni 24 sai kuma aka ji wai ya janye abin. Sai yake neman ya zama na kamar tatsuniyar gizo da ƙoƙi ko kuma wasan yara. Waɗannan batutuwa shi za mu duba a kansu, kuma za mu je ga masu kallon mu da sauraro in lokaci yayi, su ma mu ji ra'ayoyinsu dangane da haka. Bari mu ɗauki batun farko na mai girma waziri, inda yake ta wato ƙoƙarin sai da kansa ta jawo hankalin mutane, tunda kusan wannan abu shine abin da yake damun kowa. Wannan batu na tallafin mai, ya ce zai dawo da shi. Kagan an dawo da tallafin mai, ai komai zai sauƙaƙa kenan, ko dala za ta wadata, tunda yanzu in ka je sayan ko ɗan karas ko ɗan yalan nan ko ɗan ɗata, sai ka ji mai ya ce da kai ai dala ta tashi saboda an cire tallafin man fetur. Yaya kake ganin wannan batu zai iya jawo hankalin 'yan Najeriya su je har su kaɗa ƙuri'a su zaɓe shi don a fidda a'i daga rogo?
To hajiya, kamar yadda kai shimfiɗa, wata kawo shi Wazirin Adamawa a mai girma Atiku Abubakar, ai ba ma a kan duro misali wannan bayani ba wurin neman ƙuri'a. A hira da wasu kafofin yada labarai na Hausa yi wannan furici, amma kamun ki ce wani abu, Ƙasa ta ɗumama saboda yau mutane susa gurbin kaikai.
Sosai.
Idan baki manta ba, ran 29 ga watan 5 hijira 2003, a wurin rantsar da shugaba Tinubu, ya ce ya janye man fetur da tallafin man fetur nan, kuma ya ce aka ce baya ma cikin takardar da aka washe karanta gaban kan shi. To abin da yasa ya susa mutane abin nan gurbin kaikai, wata kau an ƙone ne hajiya. Man nan fa daga 300 da wani abu ana gani yayi tsada, yayi tsada, ana ta surutu yayi tsada, ana cire wannan abin nan tallafin man fetur, sai man fetur ya fi 900 a wannan ranar. Ina jin shugaba Tinubu bai wurin ba sai da cike ₦1,000. Dama wasu tanaje shi a wannan rana, masu abin hawa suka ce an rufe gidajen mai da yawa kafin jiran wannan bayani da tsakanin ƙarfe 9 zuwa 10, kamar sun sani. Yanzu duk wanda yake da mai wanda ke sa 300 nan, a 300 fa yana ya ci riba Ya tura shi a wannan rana ya tafi ₦1,000.
sosai.
So kin ga Yawa ana faɗa aka yanzu dai man nan ina jin duk mai abin hawa yana sai ba zai kasa 300,000 da nan har dubu ɗari, har 600,000 ma ya kai.
Faɗa da cikawa. Sosai.
To saboda haka kin ga matsala abin nan, duk matsalar tana kan talaka. Da man nan misali ake ɗaukar kayayyaki daga ƙauye zuwa birni a kawo abin da ake nomawa. Ajiya da man nan kayayyakin da aka sarrafa na masana'antu irin su magi, su cakula, su taliya, su duk dai ga su nan dai, da man nan ake ɗaukowa daga Lagos. In man nan ya tashi, masu motoci za su ƙara kuɗi, in suka ƙara kuɗi za su ɗora masu kaya, masu kaya kuma za su fasa su ɗora mai saye. Su kin komai zai tashi. Ajiya tumatiri da tattasai da ke so a kasuwa fa, da injin ban ruwa shi kuma da lantarki da wannan yake amfani, man fetur yake amfani da shi. Idan mai ya tashi, manomi da yake yin albasa da wani da sauransu, in ga shi ma zai tada kuɗinsa. Sannan kuma a wurin ɗauka nan ma in akan babura ne a ƙara kuɗi, in a motoci ne za a kawo inda za a sayar sunan ma a ƙara kuɗi. To saboda kin ga duk dai nauyin ya dawo kan talaka. To yana wannan furici sai fa gari ya ɗumama, ai dama kaza zaka, kuma ba fa nan ya tsaya ba hajiya. Ya ce wanda suka ci kuma tallafin, don ana kyauta san tallafin da aka cire, wasu aljifai masu zurfi suka tafi. Domin na farko an gano ma shi tallafin har yanzu ana biyan shi. Misali a cikin littafi na kamfanin mai na NNPCL an gano wasu kuɗaɗe da aka fito da su wanda aka ce wannan kuɗaɗe ne na dakon man fetur da kuma kare man fetur, wanda an ba security. Sai aka ga to na aka abin nan kuma duk gashi a waɗanda suke aikin security nan ba ƙarƙashin wannan ma'aikatar suke ba, wata ma'aikata ce daban wadda ake biyan su. Saboda haka na aka sai cece kuce, sai a gano cewa tallafin man fetur da aka ce an cire shine har yanzu ake biya, kuma sun tafi kusan tiriliyan 5 da miliyan kusan da biliyan kusan 600. To ake ta cece kuce, hukumomi nawa suka ce ai kuɗin tallafin man fetur ne. Aka zo ita hukuma da shi Wazirin Adamawa ya bayani, Atiku Abubakar, ita kuma gidan gwamnatin tarayya sai ta bashi amsa. Ta ce duk wanda ya ce ina tallafin mai fetur ya shiga, ya tambayi gwamnonin shi, ai an gaza musu kuɗi. Saboda haka wannan abin tallafin man fetur ne. Kin san lokacin Abacha da aka ƙara ko ₦7 ne akan kuɗin mai, sai aka ware wani asusu, aka ce to wannan tallafin da aka janye, wannan bakon kowane lita ɗaya a saka a cikin wannan asusun. Sai aka zuwa Buhari. Har yanzu zaki nuna aikin wannan hukuma ta ranar man fetur ake ce PTF.
PTF.
An yi abin da fa wajen shekara fiye da 20, amma za ki gani zuwa 30 za ki gan shi. To abin da ya kamata a ce an fito da wata hanya wadda za a dan tallafa mutane a kamar irin ta gine-gine, abubuwan abubuwa da sauransu. Saboda haka a ce wannan ranar man fetur ɗin nan ce da aka janye, tallafin da aka janye, su ne kuɗin da aka tara ake muku abubuwa. To sai kasance yanzu duk abin da aka ce an yi, in titi aka yi daga nan zuwa can, bashi aka ɗauka. Yanzu ta kai kasance A kowace shekara ana ɗaukar bashi a kan irin waɗannan ayyukan. In an ɗauka bana, an karɓi bashin bana, gabaɗin ma sai a sake dawa a ce wannan ba maka wutar lantarki wajen tallafinta ita ma 2027 baɗi kenan za a janye, wanda wutar lantarki sai ta gagari mutane da yawa a Najeriya nan da baɗi. To saboda haka
Shugaban ƙasa ya ce in dai har aka zaɓe shi ya sake dawa neman ƙuri'arsu, idan
ba ba da wutar lantarki To ai hajiya, zancen jiya kike yi.
ba, ka gani ai kenan.
A wancan zaɓen ne na baya wanda ya samu nasara ya hau, ya ce in dai ba a zaɓe shi ba, duk da hotunan suna nan suna yawo, in dai ban ba ku wutar lantarki ba, in ko ban janye wannan biyan da kuke ba na kiyasi za a ce, ko kuwa ba san da za a ce ba, wanda ba baka bil, baka da mita.
Kiyasi kenan.
Kiyasi, a ce yayi kiyasi kawai, kaza ka sha ko ka sha ko baka sha ba ka biya. Ya ce zan hana wannan kuma in dai ban wadatar da ku da wuta ba. To har yanzu mu inda wuta ta wadata ba, domin a shi gidan shi ma, gidan shugaban ƙasa, ma'aikata da ofishin shi, sola suke amfani da su.
Mun yi program a kai musamman.
To saboda haka ina wuta take? Su saboda haka wannan na yawo.
yawo kere
To shi to bayan wani alƙawarin gashi kuma yanzu harkar man fetur nan ta taso. Na farko tallafin ana biya ya shiga wannan aljihu mai zurfi, sannan kuma dama shi da cirewar da barin shi arzuta mutane. Kin ga mun yi zancen cewa ran da aka cire man ma wanda aka sami arhan ya sake tashi. Sannan kuma ina aka sa abin nan? Sannan kuma abin da yake ansar da ya ba shi Wazirin Adamawa cewa gwamnoni, sai manta cewa ya karya tattalin, ya kai darajar naira fa can baya. Saboda haka a da idan ana ba, misali ana ba Kano biliyan 1, naira biliyan 1, yanzu aka bata biliyan 3. Darajar wannan biliyan 3 ta yau ba ta kai ta lokacin da biliyan 1 ta lokacin Buhari ba. Lokacin Buhari nawa ya bar dala? Ya bata 400 ko da 20 ne. Yanzu dalar nan ta tafi dubu da ɗari wani abu. To saboda haka idan ka zo da komun kankanta dala ake da ita, in ka canja kuɗi ne mai yawa. So saboda haka in ana baka biliyan 3, da ana baka biliyan 1, baka biliyan 3, kana buƙatar ciko. So ai ran gizon da aka turo, aikin gaba na ranar man fetur ba ne misali. To shine Atiku ce duk wanda ya ci wannan su ma sai ya dawo da su.
An ci kobe kenan.
Yawa, in yi nasara.
Na hukuma kaji wato sharhin da Wannan Alhaji Bello Zaki ya yi mana, Comrade Bello Zaki, dangane da wato ɗumamar yanayi da aka samu dangane da batu da shi a mai girma Wazirin Adamawa kuma tsohon shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta mu Najeriya, kuma yanzu haka yake neman ya sami sahalewar al'ummar ƙasar ya zama ya jagorance ta wato a matsayin shugaban ƙasa.
Alhaji Bello.
Ga magana da ya yi cewa shi abin da ya san dai babban abin da yake damun talakawan Najeriya shine batun nan na cire tallafin man fetur. To ya ce shi fa in dai har aka ara mishi a wato rana da sa'a ya hau kan wannan kujera, yadda shugaban ƙasa mai ci a yanzu a ranar da ya zo a jawabinsa na karɓar jagorancin ƙasar nan ya ce ya janye tallafin man fetur, shi kuma a ranar shi ma in Allah ya ara masa sa'a shi kuma zai ce ya dawo da tallafin man fetur.
ya samu dama
Yaya kake ganin yadda wannan batu nasa ya mutsa hazo, musamman ma kai a matsayinka na mai kula da al'amuran yau da kullum da suke ta wakala ana ta fito da labarurruka kala-kala dangane da haka?
Gaskiya ne wannan. Shi mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa kuma dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC ya yi abin da ake cewa ya lalakati a harkar siyasa. Ya tari numfashi, ya fahimci mai al'umma suke buƙata a Najeriya, kuma ya ce ya yi amfani da wannan dama ya ainihin wato harbo ya harba iska game da wannan batu da ya na wannan alkawari dai. To sai da idan kika duba za ki ga cewar a cikin waɗanda suka mayar masa da martani, zan faɗi wasu daga ciki waɗanda ba ɓangaren gwamnati suke ba da wanda kuma suke ɓangaren gwamnati. Na farko Shehu Sani, duk da cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne kuma ɗan takara ne ma na sanata yanzu haka a jihar Kaduna, ya mayar masa da martani.
APC ai adawa take da
Yawwa, to wannan farko shugaban ƙasa da kansa mai da martani, saboda inda zaki san abin yayi zafi da yawa. Da kansa shugaban ƙasa ya ambaci Atiku, ya kuma masa da martani akan cewar Atiku bai ma san abin da yake ba, cewar bai ma san harkar mulki ba, bai san harkar tattalin arziki ba. In har dai yanzu za a ce tallafi za a dawo da shi, To babu shakka Atiku bai san me tattalin arzikin Najeriya ba. Ya yi wannan jawabi. Sannan yau ɗin nan, wato ƙungiyar IPMAN, ƙungiyar manyan dillalan man fetur na Najeriya, da ƙungiyar masu sai da man fetur a gidajen mai wanda ake ce mata PETROAN, dukkaninsu an hira da su da manema labarai a Abuja a lokuta daban-daban, kuma sun yi magana akan wannan batun. Abin da suke magana shi a ɓangaren su shine a yanzu magana wani shugaban kasa ya zo ya ci ya ce zai dawo da tallafi, ya ce sun ci wannan lokaci ya ƙure, babu wannan lokaci. Abin da suke magana akai su ne abin da Atiku Abubakar ya kamata mai da hankali shine, ko kuma duk ma wani shugaban kasa da ya zo a yanzu da yake tunanin dawo da tallafin mai, shine mai da hankali akan gyara matatun mai. Domin tallafin nan, kamar yadda suka faɗa, an yi amfani da shi ba daidai ba. Kuma Najeriya dai yan Atiku zai jagoranta, wani tabbaci yake da shi idan ya dawo da tallafin nan za a tafiyar da shi bisa gaskiya da riƙon amana ba tare da ba amfani da shi ba daidai ba? Wannan shine abin da suke magana. Suka ce to abin da Atiku ya kamata yi shine ya magana akan ya zai gyara matatun nan, ya zai nemi tallafin ƙasashen duniya waɗanda suke da ƙarfin wannan matatun nan kamar Rasha, kamar China, su zo a haɗa gwiwa da su a gyara matatun nan na Kaduna da Warri da kuma Fatakwal, wanda suka ce idan za a gyara matatun nan su fitar da man da ake buƙata a Najeriya, to duk wannan tsadar man, suka ce mai sai ya dawo naira 300, 400, 500, ba zai wuce haka ba. Amma a yanzu yadda Najeriya aka fuskanci yadda kaga su zaka iya cewa suna daga cikin waɗanda suka amfani wannan tallafin, domin su ne masu harkar man nan gaba ɗaya, kuma su ne masu gidajen mai, su ne masu manyan motoci da ake sufurin man nan daga kudancin Najeriya a zo arewacin Najeriya. Amma kaga sun fito sun faɗi sharrin da ke cikin tallafin nan, kuma ba tun yanzu ba. Ba na manta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi ƙoƙarin cire tallafin nan, amma da su Buhari, su Bola Tinubu, su Atiku da sauran manya-manyan 'yan adawa a lokacin nan sun haɗu lokacin an kafa jam'iyyar, an yi maja, an kafa jam'iyyar APC, su suka fito suka ringa zanga-zanga, su marigayi Muhammadu Buhari, aka ringa zanga-zanga, suna yawo Abuja suna daga kwalaye cewar ba su yadda Jonathan ya cire tallafi ba. Jonathan ya ce a na bar tallafi, ku haƙuri ku kuma. Kaga bawan Allah shi ya haƙura, ya ce ya haƙura.
Shugaban ƙasa na yanzu yana cikin waɗanda
Yana cikin waɗanda suka yi wannan zanga-zangar, suka fita zanga-zangar nan. Amma sai gashi shi ya zo, kamar yadda Alhaji Bello ya faɗa, jawabin farko da ya shi ne ya cire tallafin nan ba shawarar ƙwararru. Babban ma abin da ya kama masa wannan matsalar shine da ya yi haƙuri, ba zumuɗi ya ɗauke shi ba da rawar kafa, da ya bari ya kafa kwamiti na masana, ko da son zuciya za su ba shawara, amma su ba shawara yaya za a yi harkar nan.
Tun da ya riga ya kwallafa.
Tun da ya kwalla Faransa ya cire tallafin misali, ko kuma sun jero dama waje ajanda ce ta jam'iyyar APC, Muhammadu Buhari ya kasa cirewa, bai da ƙarfin halin cirewa, ya haƙura, shi kuma ya zo yana ganin yana da ƙarfin hali ya zo ya cire. To da haƙuri yayi ya bari aka yi shawarwari, masana suka zauna, in an cire tallafin nan me za a yi da kuɗin nan? Alhaji Bello ya kawo shawara, ya ce lokacin Muhammadu Buhari, a marigayi Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, wannan dan abin da ake samu naira 7 ko naira 10, da shi aka yi amfani aka yi PTF. PTF kamar yadda ya faɗa, kowa ya ga aikin PTF a Najeriya.
An more ta.
An more ta. To da abin da ya kamata yi kenan, amma ya zo a yi wani abu da al'umma za su ji a jikinsu, za su rage raɗaɗin wannan jiyar tallafin nan. Amma ba kawai ka zo lokaci guda kai ta danna gwamnoni kuɗi ba, kai ta danna musu kuɗi, wanda a yanzu gwamnonin nan, misali yanzu yau ɗan labarai bai gabata cewar gwamnonin Najeriya a wata, amma akwai takaici a cikin hajiya, a watanni 6n wannan shekara da muke ciki sun kashe naira ɗaiɗaiɗai biliyan 512 abin da ya shafi ciye-ciye a gidan gwamnati da lashe-lashe da tafiye-tafiye, biliyan 512, hajiya.
Talaka ba Allah yana
Talaka bawan Allah yana nan baya cin abincin sa, baya cin abin da ya ci.
Cin abinci kawai, hajiya.
Cin abinci da tafiye-tafiye. Gwamna zai je ya tafi America, zai tafi China, duk a ciki ake ɗiba.
Baki za su zo.
Baki ya zo gidan gwamnati a ɗiba a bushasha.
Ba aiki, ba talaka.
Babu aiki, ba a tunanin talaka a wannan harkar gaba ɗaya. Don Allah, in ban da Najeriya, ƙasar da ake fama da wannan matsala yanzu, misali gwamnan Zamfara baya tunanin irin mutanen da ake kashewa a Zamfara, gwamnan Sokoto, gwamnan Niger, Gwamnan Katsina, gwamnan Taraba, gwamnan Plateau, gwamnan Kano, abin da ke faruwa yanzu a wajen Karaye da sauransu, ba sa wannan tunanin hajiya.
Katsina.
Ana kashe wannan makudan kuɗaɗe wajen cin abinci, wajen liyafa, amma kuma gwamnonin su suke kuka wai albashi sai musu kaɗan.
Kawai.
To sai rahoton ya bayyana cewa Alhaji Bello.
An bashi albashin nasu ba abin da suke
Ai abin da yake magana shine wannan abin da suke kashewa din ya ninninka albashin su wajen sau 10.
Sosai.
To saboda kamar amfanin albashin kaga, so waɗannan abubuwan duka mai girma shugaban ƙasa gaskiya ba tsaya an yi karatun ta nutsu ba wajen cire tallafin nan, wanda da an yi na imanin cewar masana tabbas za su ba da shawara akan me ya kamata akan harkar nan. Bai kamata abin ya zama a haka ba, domin a yanzu shi talaka gaskiya bai gani a ƙasa ba, domin abubuwan da suke faruwa in kika duba, wato ba zai yiwu a ce idan har haka aka ci gaba da yi, in har aka ci gaba da yi, to talaka ba shi da tudun dafa a wannan harka gaba ɗaya, ba shi da tsuntsu, ba shi ga tarko. Ya tura mota ta tile shi da ƙasa da hayaƙi, amma ya koma ya yi tagumi. Gwamna yana can yana lale katinsa, hajiya, yana sa agogo mai tsada da shaddodi mai tsada, takalma dan 500,000, dan miliyan. Ke sai yanzu da agogo miliyan 3, miliyan 10.
Na sha.
Rolex akwai su, haka suke wasa yanzu ka san da su da ayansu da matansu, hajiya, a je a fita ai. To wannan abun shugaban kasa gaskiya wataƙila inda an yi, watakil tallafin da aka cire zai iya taimaka talaka wataƙila, amma dai a yanzu da an bi a tsanaki, an yi tunani, an ba masana haƙƙinsu, sun yi tunani, dogon tunani, to.
Da an bi an tsana Kuma shi ma talakan da ya yi shiru ya gum a lokacin da aka yi abu, ai an ce lokacin iska kan ci dan jinji.
Eh, to me zai iya talaka, hajiya?
A lokacin yanda aka ɗauko batun harajin nan da aka ɗauko shi, da aka ce za a zo a sabunta, a yi waye, a yi waye, ai kaga an kwara duka gabaki ɗaya.
Zanga-zanga.
To me amfani harajin ba sa ba an sa din aiki.
Zanga-zanga da aka
Ba kudu ba arewa ba gaba.
Bai amfani ba.
Amma a yadda aka so ai ba haka aka so ba.
Hajiya, Bari in gaya miki, a nan fa kika ji nan muka zo a teburin da muka yi magana, dokar harajin nan biyu akai.
ba haka aka sami.
Akwai wanda aka yi wa majalisar ƙasa, akwai wanda shugaban ƙasa ya sa hannu akan ta.
The more you see, the less you
Ai Najeriya sai da Allah rufa asiri.
In ji Bature ko aka the more you see, the less you
Gaskiya,
Abracadabra.
Kai, al'amarin sai dai Ta Ubangiji.
Sai dai du'a'i. Mun da Najeriya a ce doka ta majalisa daban, wanda shugaban ƙasa zai sa hannu daban, kiri-kiri.
Shine Najeriya. To bari mu wannan mu jingine wannan batu mu bashi amala kafin wani batu ya taso, mu je kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, saboda idan mun dawo lokacin namu ƙasan raba shi Ke rabi na masu kallo da saurare ne za su kira waya, kuma rabi ne za mu ɗanyi abu.
Ƙwararre ne ba? Kira waya.
To kuma wannan batu shi ma yana da mahimmancin gaske a ɗan tattauna shi. Bari mu fara tattaunawa kafin mu je hutu na rabin lokaci. Alhaji Bello Zaki, shugaban ƙasa mai cikakken iko Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito da kwamitin sunayen waɗanda za su yi masa aiki na yaƙin neman zaɓe, mutum ɗaya a kwamiti ɗaya aka saka har mutum 108.
Bola Ahmed Tinubu.
Kuma a mutum 108 ɗin nan da aka saka su, an fito da sunaye na wasu jigajigan mutane, wataƙila masu faɗa aji, wataƙila waɗanda ake damawa da su, wataƙila masu lam'a a kafa, tun da kasan da akwai lam'a a alwala ba za ka
Za a rasa ba.
Ba maganar sallah.
Wanda nake ganin abin da ya janyo cece ku ce kenan ma da har yasa wataƙila a ƙasa da awanni 24 ya janye wannan list da ya fito da shi. Kuma uwa uba da aka tashi sai aka ce to bari a ba wa hanshaki mai kuɗi, inda wataƙila ko da kwamitin ne yaƙin neman zaɓe bai samu wadataccen kuɗi ba, shi zai iya ɗaukar gabara ya gabatar da wannan aiki, wato tsohon gwamna, tsohon sanata, aka ba shi shugabanci na wannan kwamiti. Ya wani irin kallo kake yi wa irin mambobin da suke cikin wannan kwamitin, kuma a hasashe, kuma a kimantawa irin taku ta masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, yaya kuke ganin, anya ba hangowa aka yi cewa za a haihu a ragaya ba?
To ni ra'ayoyin mutane da na ji da na kuma gani da na kuma karanta su zan baki. Amma kin wani bayani na ƙarshe wanda ina jin da shi zan fara. Kika ce an ba hanshakin attajiri, shine Yari ko tsohon gwamnan Zamfara. A to ai fitacce ai sun faɗa ke ba ba.
A wasu sun faɗi sunan, sun ce babban darakta.
Sai mu tafi a haka.
To ai ba nan ma take ba. An menene?
An sarewa.
Yau aka yi waje an zare To ai madugu mai tattara arzikin Najeriya gaba ɗaya don ƙawa gwamnati shi aka ɗora aka shi kuma cewa shi zai kawo mutanen da za su ba da tallafi a ciki, shugaban revenue, shugaban hukumar tattara haraji
an sare kai yace.
na ƙasa.
Na ƙasa.
Mr. Zack.
Yawwa, so kin gani, kin ga inda take nan, inda gizo ke saƙa shi, ba ma wannan da kuɗinsa mune abu. To kin ga inda zai kawo waɗannan.
Misali, shi in shi zai yana cikin wannan kwamitin, kuma ga aikin da aka bashi a cikin kwamitin, aikin ga akwai lauje cikin naɗi.
To ai dai Sai a tattara.
To yanzu bari mu fara a wata a kwamitin, abin da mutane suke cewa akwai wanda ba su cancanta su shiga ba. Aka sa su.
Masu laifi wanda suke gaban EFCC.
Yau akwai kuma wanda Yau akwai kuma wanda sun cancanta shiga ba a sa su ba, akwai kuma wanda aka suka shiga aka sa irin tashi kafai Naci.
Naci.
Bari mu fara da wanda ba su cancanta ba. Shugaban tattala harajin Najeriya bai kamata ce yana nan kwamiti ba, kamata yana independent. Misali, tunda dukiyar Najeriya tana hannun shi, kuma ya shiga abin nan, kuma aka ce shi zai tattaro kuɗin su, kin ga fa Yawa.
A hannun jama'a. A hannun jama'a.
A hannun jama'a. To in ba ya sa ba, sai na hukuma ya fada. Bayan haka kuma, ke yanzu kina attajira, ya zo ya ce kawo wani tallafi, kika ba tallafi, kiya biya harajin ki daidai? Sai ki ce ai wannan dan abun na bana cikin harajin. Kin ga wata an ɗauki kayan jama'a.
Baka saka Kibiya ba.
Yau an wanki guna da manta.
Kara maka an gizon haraji in baka biya, in baka bada gudunmawa.
Yau kuma a ce za ka tsorata in ba a baka ba ma A gidan haraji a sa maka abin da ya fi ƙarfin abin da ya cancanta ka biya.
An gizon haraji.
Kin ga bai cancanta ba. Wata ka shugaban hukumar kuma kasafin kuɗi, wata budget kenan, so kin ga shi ma shigo aka ce bai cancanta ba. To A'a, budget department, shugaban budget.
Director kuma treasury na campaign. Tattara kuɗin yaƙin neman Ok, na gane.
Kurfi shi ma kin ga bai cancanta. Mutane ne wata hukumomi ne wanda masu zaman kansu, wanda bai kamata ce sun shiga hidimin siyasa ba, saboda dukiyar ƙasa tana hannunsu. Shi kuma wanda yan jarida kuma sai suka yi sauri ma suka tsallake waɗannan, sai suka tafi wurin ministan tsaro. Ya kana ministan tsaro, ga ƙasa inda take ciki, Christopher, ka ce kuma kai Aka zo aka saka ma dubun kamfen, sai ce kai
Tafi campaign.
Ai, ya ce wannan ba zai Haka ya faɗa, ya ce wannan ba zai hana shi ba.
ai wannan ba za a hana shi ba. An yi wannan ran Alhamis, Ranar Juma'a aka yi abin da ba a taɓa yi ba a ƙasar nan, ta ansar da ba a taɓa yi ba. Masallatai uku na Juma'a aka je da rana tsaka aka tattara mutane. An wannan furan ran Alhamis, ya yi wannan furucin ran Alhamis, washe gari Juma'a aka je da rana tsaka, ba da daddare ba da wani ba, ana sallar Juma'a ta yi mutum kusan 30. A 30 nan da aka shiga daji da su a garuruwa fa daban-daban, sai aka wayi gari duk wanda ya musu gardama da wanda ba da ƙarfin shiga dajin suka karkashe su. Camomin karamar ɗin karamar hukuma ya je aka ɗauko gawarsu, an bisa ana ɗauko gawarwakin su. Wanda ya ce ai yana ma cikin harkar kamfen ɗin, ba abin da zai canja. To tun kamun a fara kamfen ɗin ga shiga abin da ya canja ɗin su. Saboda kin ga mutanen da ba su cancanta shiga ba an saka su. Buna kada manta, hajiya, matar da ake neman biliyan, hajiya, ba fa miliyan ba, biliyan 44 ta yi sama da faɗi da su. Ita ce ita kuma shugaban tattalo hankalin mata su zo a kamfen.
Betta Edu.
Betta Edu.
Minista, tsohon ministar jin kai.
Da ita da ƙawarta ɗayar.
Da ƙawarta ɗayar.
Eh.
To ban Darakta yana ta nuna mun lokaci yayi na tafiya hutu na rabin lokaci.
Suna EFCC hajiya.
Akwai 'yan saƙonni da za a ɗauka, yana ɗaukan sakonnin, muna dawowa in ya so sai ka insha Allah.
To ba laifi, hajiya.
Darakta, ga mu nan gare ka, masu kallo a ɗan saurare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Sunana Ali Musa Aliyu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Yayin da ake buga gangar siyasa a Najeriya, ya kamata matasa mu ankara da gurɓataccen 'yan siyasa da ke amfani da matasa wajen cimma muradansu na siyasa. A duk lokacin da aka ce an buga gangar siyasa, sukan zo su baiwa matasa miyagun ƙwayoyi da makamai da kuɗaɗe domin su tayar da tarzoma a guraren zaɓe domin kawai su cimma muradansu na siyasa. A don haka ya kamata mu fahimci cewa matasa su ne ƙashin baya na ci gaban kowace al'umma a duniya, da mu guji bari 'yan siyasa suna amfani da mu wajen tayar da tarzoma ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba, da kuma zarar sun ɗane kan karagar mulki za su yi shakulatan ɓangarori da mu. A don haka ya kamata mu fahimci ta yadda za mu samu shugabanni nagari waɗanda za su gina ƙasa da kuma samar da tsaro da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan kuwa zai yiwu ne sai mun kaucewa zaɓen kuɗi da kuma kwaɗayi da tayar da tarzoma a.
A lokacin da za mu zaɓi shugabanni waɗanda za su seta ƙasar akan tubali mai kyau, ta yadda Najeriya za ta iya gogayya da ƙasashen duniya, musamman a fannin tattalin arziki da tsaro da makamancin haka. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Muhasa TBR, da Hausa muke magana.
To madalla, sannun ku da jimirin sauraron mu. Ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Muna tattaunawa dangane da batun wato sunayen jerin sunayen wanda shugaban kasa Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gabatar dangane da wato ganin sun tsaya a cikin matsayi na yaƙin neman zaɓe, inda muke wa wannan batu duba na tsanaki, wanda an ba da wannan list ɗin kuma a ƙasa da awa 24 aka zo aka ce an janye su. Shine muke dubawa wato rukuni-rukuni ko na irin mutanen da suke ƙunshi a cikin wannan abu. Kana bayani, ka zo kan bayanin cewar
Na bayanin waɗanda bai cancanta su shiga ba suka shiga.
Suka shiga.
To bari mu duba kuma wanda suka cancanta su shiga sai ba a sa su ba, ko kuma aka sa su a wulakantaccen matsayi. Yanzu misali, ɗauki gwamnan Katsina. In ba manta ba, wasu watanni kaɗan shugaban ƙasa je Katsina, mutumin nan ya tashi ya ce Katsina ba matsala.
Baya a lokacin tana tsakiyar matsala.
Cikin matsala. Mutane ana zuwa ƙauyuka ana kwashe su, ana kashe su, ana ƙone musu abin nan, amma saboda fadanci da ƙaunar wannan bawan Allah, ba sunan shi hajiya, ba sunan wani shi gaba ɗaya.
Shauƙi.
Kuma in baki manta ba, ya kai minista Ɗan Giwa, aka cire shi aka sa wani Kurfi, shi ne minista architect Ɗan Giwa, minista na gidaje. Aka cire shi bai fi shekara ɗaya ba, aka sa wani a wanda ake tsammanin yaron Masari ne, shi kuma injiniya Kurfi. Duk mutanen shi aka riƙa cirewa, ba daɗewa ba kuma aka cire irin wannan ɗin shi ma, dogarin shi, babban dogarin shi da CSO ɗin shi na 'yan sanda. Yanzu a hannun su, ba san ko an sake su ba, ana binciken su akan cewa shi wannan Masari ya yi wani billboard irin katon Allah nan a ƙofar gidan gwamnati. Ga shi Masarin, ga ba gwamnan ba fa, Masarin mataimakin mai ba da shawara akan harkar siyasa, wanda shi aka ba.
Ba tsohon gwamna ba.
Ba tsohon gwamna ba, wanda shi Tinubu ba aron ajiyar kuce takarar shi kafin abin nan, kafin ya karɓa. Shi yanzu shi ke naɗa ake saukewa a siyasar abin nan a Katsina. Ya yi katon wannan allon a ƙofar gidan gwamnati, ya sa kan shi, ya sa Tinubu, ya sa mutanensa, amma ba wannan gwamnan ko wani mutumin shi. To wannan ya nuna baraka a cikin jam'iyyar APC, kuma ba wai a nan ba kaɗai. Wannan misali ke
wadda zoning suka yi, sai aka ɗauki gwamnan jihar Kaduna aka ce daga North West, tun da Katsina tana cikin North West ko?
Eh to, amma dai ai ba ai akwai wasu 'yan North West da suka shiga. Za mu zo jihar mu.
Ga gwamnan Kano ma ya shiga.
To ka gani da sun shiga. So saboda haka an nuna akwai baraka mai ƙarfi a cikin tafiyar APC ta Katsina. Kuma kin san dama wancan karin ma ba a ci ta ba a shugaban ƙasa, tarihin shugaban ƙasa. To an samu darewa, an fuskanci akwai darewa. Ko ba nan kaɗai ba, ki tafi Jigawa, gwamna Badaru shi lamba shi 86 daga 108 hajiya. In ka faro daga ƙasa, kin ya fi kusa da ƙasa.
Ya fito a ƙasa.
Yauwa, kuma kin san abin da aka bashi shi ba ma a kwamitin shi na data, wanda wani ke cewa an ka tambayi gwamna ma bai ma samu na cewa data ba. Akwai mataimaki, akwai shugaban kwamitin, akwai mataimaki na ɗaya, mataimaki na sai zo shi mataimakin mataimaki ne. Kuma ki duba abin da Badaru a wancan karan, shi ake kyauta zaton ya sa gwamnonin gaba ɗaya na Najeriya suka zaɓi Tinubu, wanda Tinubu ya kada duk sauran 'yan takarar, ya kada sauran ɗan warwas. Amma kin ga biyan sakamako. To an ce ita ma akwai siyasar can gida. Kuma yaron da ya kai wani mukami, wata shugaban
Mataimakin shugaban Ma'aikata ko?
data. A'a, shi shugaban tattara data. Yawa, wata hukuma ce NITDA, wanda idan waya kika saya ko kwamfuta kika saya, za a bata wani tukuici. Yawa, inda Pantami ya bari, yaron Pantami da shi ke karanta Pantami karatu, da yake ja mishi karatu ya fasara.
So sai aka ba wurin daga ba da aka yi ministan sadarwa, sai a yaba mashi wurin. Su Badara fa suka kai shi, amma yanzu shi ne Badara ne mataimakin shi. To wannan kuma ya nuna cewa gaskiya ne akwai baraka, akwai wurare da yawa, musamman ma ta Jigawa, ba ita zai magana ba, amma wannan ya daɗa haskawa. So saboda haka ya abin ya fito da baraku da yawa.
Shi yasa aka yi sauri.
Aka yi sauri aka karanta mai gafa abin da mutane suke cewa da ra'ayin mutane ba abin da mutane suke cewa, wannan zai kawo maka cikas.
Social media da ta zuga ta
Yawa, minti kaɗan ana saki minti kaɗan kamun ka huta sun shiga abin yanar gizo gizo, hajiya.
Haka ne, to.
Wato ni daga ganin wannan jerin sunayen nan, ina gani da na karanta su, na ce an yi kuskure.
Ba kaɗan ba.
Na san a raina, na san za a rina wani saci zana mahaukaciya, za a janye wani list din.
Tunda ba za a sa shi.
Wato saboda in ka duba, kamar da Alhaji Bello faɗa, wato list din akwai mutane da dama wanda akwai ayat tambaya kansu, wanda sa su a cikin ya tabbatar da cewar kamar gwamnati, duk wanda ya shiga jam'iyyar APC an wanke shi. Kin gane ko? An wanke shi, ba shi da wani laifi. Saboda haka komai laifinka, in dai kana jam'iyyar APC baka da matsala. To wannan ya haska Yan adawa suka yi amfani da wannan dama, suka yi ta cikar gwamnati ba dare ba rana akan dole shi shugaban kasa ya janye wannan sunaye.
Su ma sun faɗa.
Gaskiya.
Dole a sake tsari, dole a sake zama, saboda in aka bar shi a haka, to gaba ɗaya akwai wanda suke jin haushin harkar. Kuma gaba ɗaya bari ga miki hajiya, wato akwai abin da yake faruwa kamar yadda yake faruwa a Katsina, kamar yadda Alhaji Bello faɗa, kamar yadda yake faruwa a Jigawa. Idan kana jin haushin mutum ko kuma in kana da dama, sai ka take shi, ba za ka bari ya samu rawar gaban hantsi a wannan kwamiti ba. So da ana ganin cewar duk wanda ya shiga cikin kwamitin nan, to idan an zo appointment ko naɗe naɗe, su ne a gaba, musamman ministoci da sauran manyan manyan mukamai. Wannan ita ce siyasar da ke faruwa. So daga jami'ar APC tana da wannan matsalar. Babbar abin da ke damuna ne shine jam'iyyun adawa da suka kirya su haɗa kansu. An yi wannan tsari na G100, hajiya, ɗan siyasa guda mutum 100 ko kuma ƙungiyoyi 100 da za su haɗa kan manyan 'yan takarkar nan, a tsaya a tsaye da ɗan takara gwara ɗaya da mataimaki guda ɗaya.
Ƙasar bace ba kuma talakan ba ne.
Wannan shi da abin da ke faruwa. Kin kaga adawa da aka yi ta 2020 ta 2015 lokacin zaɓen Jonathan, ita ce adawa ta gaske, 'yan siyasa da gaske suke a lokacin nan. Ba ana babu dan kudu, ba dan arewa, ba musulmi, ba kirista. Aka haɗa kai, aka zo jam'iyyu suka ajiye certificate ɗinsu, aka yi jam'iyya guda da APC, kuma aka zo aka aje buƙata, Atiku aje bukatarsa, kowa aje, aka ce Buhari ya zo ya tsaya takara. Wannan shi rasa nasara. Amma a yanzu ni babban tsoron nake ji, Alhaji Bello, wato duk wani abubuwan da ake, wallahi in ba su haɗe kansu sun zo sun zama tsintsiya matsaurin kiɗe ba, ba tsintsiya ta APC ba, tsintsiya matsaurin kiɗe,
Na ji
United ake cewa.
Suna ji suna gani wannan harkar za su raba ƙuri'a a banza ofi, jam'iyya mai ci ta sake cin mulkin nan, domin in haɗin kan shine haɗin kansu kamar yadda aka yi a baya.
Wallahi.
To yanzu kuma na ga alama babu haɗin kan kamar yadda aka yi haɗin kan a baya. Ka gane ko?
Hajji Guma da dai hajji bata bani abin nan ba.
Na
Sai ka gane ko, wata kawai lokacin ya bambanta. Wancan karan lokacin Jonathan akwai tsafta a siyasar. Mun ta magana nan ana wani tsari ne, tsarin sirri wanda ya fara fitowa a zaɓen Osun. Idan kuka haɗe wuri ɗaya kuka fidda mutum ɗaya, to wannan mutumin shi wannan gwamnatin za ta rusa. Ka gani da ne bugewa ake ɗaurewa, in ka ce za ka yana takara kana abin nan, in ga za ka kawo musu matsala. Amma raba musu wuta, wannan ma wannan ma yana yi, wannan ma yana yi, ba san wa za su fuskanta ba. Amma ranar kin dillanci aka ce hajjan mai gari za ta
Ranar da hajar mai gari ta ɓata, to ranar
Yawa ba kin yawa ba dillanci. So saboda haka abu shirin da suke yi, kamar yadda aka yi Osun, ai kaga ADC ta yi takara, jam'iyyu da yawa sun yi takara, cikin dare aka haɗe kai aka ce.
Amma gashi gwamna ya ba da su wai.
A'a, banta da wannan.
Eh, ya ba da su.
Ai ba shi da in yana da hankali, in ya je wajen Tinubu ya kira shi, ai a zauna lafiya ne. Da kuma ai can ya ƙoƙarin ya shiga APC ma aka ce ba a da shi ba. Kuma can ya yi alkawari da wasu mutane. Yanzu dai ya zauna lafiya, Allah kai mu ranar.
Shine
Yawa, to saboda haka raba ƙawutar wannan, ni ina goyon bayanta, domin a yanzu ka fidda mutum da kin san ka san sarakuna dama wanda suke so ya suna ɓoye shi, kamar a wannan Koriya ta Arewa, wanda yake mulki yanzu ba a san ma da shi ba, ana jita-jita yana nan, amma sai da lokacin ya aka fito da shi. Yanzu ma akwai yarinya da ya ɓoye ya shi, sai yanzu aka gani ya fara abin nan, so aka fito da ita za a ƙoƙarin a rusa ta. So saboda haka wannan sirri ne.
Na cewa a bari sai lokacin yayi, amma kowa yana takara. Amma in su ma sun faɗa, sun ce in lokacin yayi za su nune.
Za su ɓara.
Yawwa, amma aka fito da mutum ɗaya, abu zai kai labari ba. A yadda wannan tsarin na wannan gwamnatin da cewa ko an zo ko an yi ko wani hali a sai an yi shugabanci. To gaskiya ina goyon bayan wannan tsarin.
Zai ga kira har ya fara shigowa. Jama'a masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasa Radio Talabijin da Hausa muke magana. Muna nan akan 09122223000 domin bugowa ku ba da taku gudunmawar. Bari mu fara da kira na farko. Salamu alaikum.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya da Abokanan gwagwarma, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai, da wa muke magana? Ya salam.
Ta tsinke.
Garkuwar Hassan Abdul Bulawus ke magana, har sa Abdulrahman Durma.
To, muna sauraron ka, dan uwa.
Kuma mun ji duk batutuwa da aka tattauna. Musamman batun nan da wato shi ɗan takarar jam'iyyar ADC yi magana a kai, kuma ake ta tattauna a kai.
Ne cewa zai janye, zai dawo da tallafin man fetur ba.
Na magana dawo tallafin man fetur ba idan ya samu nasara a zaɓen 2027.
Insha Allah.
Am to gaskiya mu mun ji daɗin wannan kalmar ta ko ba komai, insha Allah, ko da a ce bai samu nasara ba.
Ya ji faranta muku?
Muna ganin cewa hakan zai samu sassauci insha Allah.
To Allah ya datar da mu da rahamarsa.
Balantane kuma mu yi masa fata, tunda alamu ya nuna yana tare da talakawa. Kuma sannan a ɓangare da daban, musamman yanzu yadda kamar wannan kwamitin da aka tattauna shi kuma akan wannan kwamiti da jam'iyyar APC ta kafa wanda za su yi wa Bola Tinubu yaƙin neman zaɓe.
Mun zaɓe, eh. Ya salam.
Ya tsinke.
Ya tsinke, yana batu kuma mai nagarta wanda zai bada gudunmawa sosai.
Muhimmanci ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullah, dan albarka.
Babazu da ke da baba nan kuma da muzoya za ki yi kuna tare da Ibrahim ɗan Alhaji da kakar masu.
Muna tare da kai mu muna sauraron ka.
Hajiya, bari mu fara kallon gaba ta farko.
To.
Issue na tallafin man fetur. Hajiya, dawo da tallafin man fetur ko cire tallafin man fetur ba shi ne mafita ba ga ɗan Najeriya.
Haka, a halin yanzu.
A halin yanzu, ai ko a bayan ma. Kisan amma dawo da tallafin shi ne wato ƙwara-ƙwara daga ce ka cire.
Gaskiya ne.
Misali, shi dawo da tallafin zai zama da bakin tsirin ƙwara baki-baki ne.
Haka yake.
Amma abin da ya kamata a ce masu mulki su mai da hankali shi ne gyara matatun man fetur ɗin Najeriya da kuma samar da kuɗi.
Kamar yadda baba na hukuma ya faɗa ba da lokacin da yake misali.
Yanzu misali yawa, yanzu mutane suka ɗauki na Kaduna da na Warri. Sun kaɗai nan guda biyu, hajiya, a gyara su, a inganta su, su samar da abin da aka ce za su samar tun sanda aka kafa su. Hajiya, man fetur ɗin ya fi ƙarfin ɗan Najeriya iya shan sa.
Haka ne.
Kin ga kenan muna da damar da za mu fitar da shi har ƙasashen waje.
Sosai.
So haka hajiya, idan muna so man fetur ya sauƙi a Najeriya, hajiya, to dole fa sai mun samar da matatun man fetur. Yanzu da kika duba kamar irin Masar, suna da matatun man fetur, a Afirka suke.
Haka yake.
Mu ne ya sa mu ba za mu ba? Amma akwai wani zargi da ake, abin da ya sa ba za mu ba, ana zargin shi mai girma shugaban kasa shi yake siyarwa da kansa da kansa man fetur ɗin Najeriya, sannan ya bai kansa da kansa wannan subsidy din da ake ce da mai gida Bello za ke ce ba cire ba. An yi zargin shi da kan kansa ne yake moran wannan abin.
To fa an ce zato ta karkarin zunubi, ko da ya zama gaskiya.
Ai ba zato bane ba hajiya, amma za mu ce bisa zargi. Mu ba kotu bane. Haka ne ko?
Gaskiya ne. Kotu ma ai sai ta samu mutum da laifi yake cikakke.
Masu sharhi. Sai dai mu ce zargi, a bisa zargi. Kuma misali yanzu kamar tsohon yake suna gwamnan babban bankin Najeriya. Na ake zargin ya sace naira tiriliyan 16, amma ya zargi ne ko?
Haka ne.
To mu ma wannan bisa zargi ana cewa mai girma Asiwaju shi yake biya wa kansa da kansa wannan tallafin. Saboda ne shi ma mai hulɗar man fetur ya jiya, tunda da shi ya arziki.
Haka ne.
Kowa sani. To haka hajiya, idan ana so ɗan Najeriya ya samu subsidy yadda ya kamata, ba dawo da subsidy ne ya fi kamata ba, a inganta matakan man fetur sannan kuma a samar da sabbi.
Shikenan.
Wannan shine abin da za a jiya, domin idan kika duba man fetur, wai ba wai ka sha shi a motar ka tafi ba, ba shine ba kawai moriyar a'a. In dai ya tsada, hajiya, mai siyar da yalo, mai siyar da ɗata, sai ya san man fetur ya ƙara tsada.
Haka yake.
Saboda kin gane ko hajiya, misali idan misali a ce ni manomi ne, hajiya, sai na je na noma shinkafa ta, sai na kashe mata ₦500,000. Idan na zo zan fitar da ita, zan fitar da ita cikin sauƙi na kai ta inda zan sai da ita, sai na kashe mata ₦150,000.
Gaskiya ke.
Wannan 150,000 din a jikin wa za ta tafi? Talaka. To da a jikinsa zan matso ta. To kin yi kenan kai tsaye abin ya tafi gurin talaka. Haka mai yalo shi ma daga gonar ta haka zai ɗora akan mashin a kai mai kasuwa. To kin yi kenan shi ma dole zai shafe shi.
Haka ne.
Hajiya, mafita ɗaya ce, a samar da hanyar da man fetur zai sauƙi ga ɗan Najeriya.
To Allah ya datar da mu.
Fakat. Da kuma samar da sauƙi.
To fakat, muna godiya.
Idan kika dawo kan wannan
Ai to dan Alhaji, kada a ce wannan maman daka ta yi son kai ta baka isasshen lokaci, akwai mutane da yawa akan layi ina ga.
To kalma guda ɗaya akan wannan, wato mutanen da aka fitar. Gaskiya kamata su 'yan siyasa da shugabanni su yi wani abu guda ɗaya. Don Allah dukkan wanda bai shafi ko ce bai kamata ya shiga siyasa ba. Da Allah kana sa shi a siyasa. Idan siyasa zai yi, ya ajiye mukamin da yake kai ya faɗo siyasa.
Haka yake.
Wanda yake wato wanda aka ɗauki dukiyar al'umma aka bashi, kamar wannan mai tattara harajin, bai kamata ya shiga saboda dukiyar al'umma ce a nesa. Idan yana so ya shiga siyasa, hajiya, ta jikinsa ta al'umma, sai ya shigo siyasa lafiya lau, sai a buga da shi.
sai ya ajiye mukaminsa To alhamdulillah.
Mutane a kanka kuma ka shigo siyasa, wannan kuskure ne. Allah inganta mana Najeriya da mutanen Najeriya da shugabannin Najeriya.
Amin.
Magana Prince Ibrahim Dan Alhaji da Karama kuma Bunkure na wuce Bunkure, hajiya.
To muna godiya dan albarka da wannan gagarumar gudunmawa da ka bayar, wanda ko shakka babu wato za ta yi tasiri ƙwarai da gaske, musamman ma ga wato waɗanda suke da ɗan duhun kai dangane da waɗansu abubuwan. Ga wani kira na gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu ma kairan gare ka insha Allah. To muna sauraron ka.
Wato ni kaina hajiya, kullum kamar yadda babu hukuma ya wani fashin baki. To ni kaina ina ganin ina tsoro da wannan abun, hajiya.
To.
Wato mutukar ɗin ka ja wannan in dai ba su haɗe kansu ba. To gaskiya tsakanin Allah za su ga kowa bai da magoya baya.
Haka yake.
Za su ga ƙuri'an nan fa yayyanka ta za a yi.
Haka ne.
Shi kuma wasu za su ga bakin da shi ko shi za a je ba a zaɓa.
Sosai sosai.
To kin ga yan adawa tun da ba su yi tasiri ba.
Gaskiyar magana ke.
To saboda haka kin ga za mu faɗa gidan jiya ne.
Ta Allah ya fitar da mu.
Yawa, Ubangiji Allah zai ba mu shugabanni na gari kuma gaskiya tsakani ga Allah hajiya, wallahi tallahi wannan tukin ganganci da ake yi a Najeriya. Wallahi hajiya, ni dai iya rayuwa ta ba taɓa jin in aka yi mana fashin baki ba. Wata ƙasa saboda Allah a cikin Najeriya ba ga ɗan ban arziki ga ni ba hajiya ba gani ina ka taɓa talauci da arziki ɗaya a Najeriya ba. Wannan zan tallafa da shi ya jefa kowa a masifa a Najeriya.
Haka yake.
Talaka ne tsakani ga Allah ma ya jin daɗin wannan mulkin.
To Allah ya
To amma da ƙarshe muna addu'a Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin ya rabbi.
Sauka na hajiya, ya ce duk wanda ya sauka za shi ga an ce eh gwari na baya da shi.
Gaskiya. To Ubangiji, ai ba ma sa addu'a ne a ciki, sai mu ce canji dole, canji dole.
Ko ba sa duba gaba, ba sa duba baya, ba sa ganin abin da kuma shi mai girma shugaban kasa saboda Allah da ya ɗauki wannan kuɗi na tallafin man fetur ya dinga ba gwamnoni, su gwamnonin saboda Allah ne suka yi a jihohinsu?
To muna godiya.
Kin ga mu ba wani abin da aka yi mana hajiya. Wallahi hajiya, ba wani abu da ake duba, musamman mu gefe gefen karkara. Kin ga mutum wani Allah ba mu shugabanni na gari.
To muna godiya. Amin ya rabbi.
Sunana Sabi Jina ta Lafiya.
To madalla, muna godiya da wannan taka gudunmawa da ka bayar. Kai ma ka yi magana mai ma'ana, wadda kuma ko shakka babu inda za a samu haɗin kai to insha Allah za a yi. Sai dai kuma kalma ɗaya da muke cewa canji dole nan, to fa canji dole an kace wa Allah ba a yi mishi dole. Mu riƙa neman cewar Allah ya mana canji mai albarka da amfani. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam, antina da abokan aiki ta baki ɗaya ne muku fatan alkhairi da fatan kuma kun yi da lafiya.
Mu ma kai gare ki insha Allah.
Yawwa, kuna tare yar mutanen mun ji Barama Sharif Kantama.
To, Allah sa kin kantamo mana abubuwan alkhairi da yawa.
Na san muku kuwa yanzu za ku ji shi.
To, muna sauraron ki.
Kamar yanzu batuna na wannan mataimakin shugaban kasa da yake za a cire tallafin mai. Gaskiya abin ya yi min daɗi, faɗar kawai, amma abin ya yi min daɗi.
Haka ne.
Kuma kasance na ji wata maganar wai ga ana cewa wai an cire tallafin mai ba shi ba ne, a'a, sai dai a gyara matatun mai ɗin. To shi cire tallafin mai ɗin ma a da aka yi, to wai ina kuɗin suka je?
Suna can inda suke a makale.
Yanzu kamar mu a lunguna, yanzu kamar mu da muke a ƙauye kenan, a lunguna idan an ce gwamnoni ma an raba musu kuɗin, to sun yi aiki a can tsakiyar inda za a gani. Yanzu aikin gabaki ɗaya nasu ma ba sa yin sa sai a inda kowa zai gani ya ce wannan an yi. Mu na lungu da ba mu san me ake ba, ba abin da za a ce an mana. Yanzu wannan tallafin man da an ce an bar shi a ce, aikin ga mu da shi za mu mora. Yau an ce an ƙara kuɗin mai, da nawa muke siyan taliya? 7,500, yanzu ta koma 13,000. To kin ga nawa aka ƙara mana? Shi isa muka ce mu wannan cire tallafin mai shi ya kawo mana matsalar. Wallahi da za su mayar mana da tallafin man nan, mu duk abin da za su je su yi Allah yana kallon sa. Amma abin da zan gaya a ƴan uwana shine na ƙarshe cewa mu koma ga Allah. Wallahi a ce idan ba mu koma ga Allah ba, muna cewa ba wannan lamba ɗaya, to wallahi wanda zai hau ba fata ne mana ba, ba baki ne mana ba, sai ya fi wannan in dai ba mu koma ga Allah ba.
Shi kenan ki ce kin tsinda mama a cikin ukuba da baki. To muna godiya ta Kantama, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da kika bayar. Kuma kamar yadda kika ta faɗa ɗin, gaskiyar magana addu'a ita ce a Allah. Mu riƙa roƙa Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ji kanmu, ba waɗanda mu muke so muke ƙauna mu gansu akan wato kujerar mulki ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wani lafiya?
Lafiya kalau. Ba ma jin ka sosai, sai ka ɗan ɗaga murya ko kuma ka ɗan matsa daga inda kake, kamar network ɗin na fluctuating ko?
Sai dama so kuma ta da kai ne gaba fa wannan program da ke gabatarwa gaskiya iya mana amfani.
Alhamdulillah. Ayya. Ya ma yanke. Eh, dama waya ai tana ta rawa. To alhamdulillah, muna godiya, bari mu je kira na gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya salam. To ya tafi. Eh, shi ma. Ai ko da kamar akwai hadari ne a garin ku dan zafi. To alhamdulillah, bari mu ji kira na gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jinjina ban girma.
Ina muku fata alheri.
To muna godiya.
Ina na Aisha Rabi.
Muna sauraron ki, yar uwa.
To ni tambaya da nake so in muku shi ne.
To.
Kamar shi wannan shugaban da aka ba shi na yankan yaƙin neman zaɓen Tinubu. Da ina zai fara? Da Zamfara zai fara ko Katsina ko Neja ko Maiduguri? Shi ne nake tambaya, da ina zai fara?
To Allahu a'lam.
Wallahi hajiya, sun ji kina ji ina faɗa miki. Zakara na kiwata. Zakaran da ya shiga raina lokacin da za a yanka shi, kawai da kai ne ina zubar da hawaye.
Allahu akbar kabir.
Waɗannan mutanen namu suna kallo ana yanka mutane, ana kama su, ina hankalin su suke ne dan Allah dan Annabi? Har a baka wani shugaban yaƙin neman zaɓe ka karɓa. Ina za ka fara da yaƙin neman zaɓa? Garin ku za ka fara ko kuma shawarar jihohin da ake fama da wannan matsala? Ranar da aka nuna wannan mutumin mai gama da yara da manya aka kwashe su a masallaci ina aka kashe na kafiya. Wallahi hajiya, zubar da hawaye ne.
Dole.
Saboda ya fito ina dama ina zance na banza na wofi. Allah ka mana maganin wannan matsala.
A mi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, Allah ya kawo mana ɗauki.
Abin akwai tashi hankali akan harkar.
Ba zai wofantar da ba. Gashi nan kana ji ƙananan yara suna kuka suna ihu. Imani sai ka rasa inda yake tafiya.
Kuma abin mamaki, duk an yi shiru, an ƙi ma maganar gaba ɗaya. Ya kiristoci aka sace da yanzu an bazama yanzu.
Yanzu yaran mutanen da aka ɗiba a Borno a makarantar nan da ba ko zancen ba, yau wajen wata
Askira su aka fara sace, sannan aka sace na jihar Oyo, amma an nemo Mu nan har ba samu su ba.
na Oyo. Gangamin ma da aka yi ba daga fadar shugaban ƙasa.
Allah ka amsa mana du'a mu, Allah ka ji wato kan bayinka wannan gallazawa da wannan hali na ukuba da muke ciki.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Zul Jalali wal Ikram, Allah ka kawo mana agaji don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masu kallo, shirin namu kuma ya kawo ƙarshe a cikin wani yanayi. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka da mamallakin wannan tashoshi masu tarin albarka, nake cewa a huta lafiya.